لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. 'Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukaki, mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau Lahadi, muna 14 ga watan Ramadan, hijira 1445 ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau muna 24 ga watan 3, shekara ta 2024. A lokaci ne da muke karatun Alƙur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka, Masjidin Rahma da ke Kundila a cikin garin Kano. A cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan, muna karatun Ƙur'ani domin neman lada da ƙoƙarin sanin ma'anoninsa da addu'a Allah ya azurta mu aiki da shi. In ba ku manta ba, muna dai cikin Suratun Nahli. A jiya mun tsaya kan aya ta 52. Yau za mu ɗora kan aya ta 53. Da Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما بكم من نعمة فمن الله، ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون. ثم إذا كشف الضر عنكم إذا فريق منكم بربهم يشركون. ليكفروا بما آتيناهم. فتمتعوا فسوف تعلمون.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Duk abin da kuke da shi na ni'ima, fa min Allah, daga Allah ne. Thumma idza massakum ad-durru, sannan idan wata cuta ta shafe ku, fa ilaihi taj'arun, zuwa gare shi kuke kai kuka, kuke raki domin ya yaye maku. Thumma idza kashafa ad-durra ankum, sannan idan Allah ya yaye maku wannan cutar da take damun ku, idza fariqun minkum bi rabbihim yushrikun, sai wani ɓangare daga cikin ku sai ya koma yana shirka da Ubangijin, wato ainihin suna shirka da Ubangijinsu. Liyakfuru bima atainahum, wannan suna yi ne domin su butulce ma abin da aka ba su na ni'imar. Fatamatta'u, to ku ɗan ji daɗi, jin daɗi na rayuwar duniya, fa sawfa ta'lamun, da sannu za ku sani.
Wannan ayoyi jiya mun faro karatunsu, magana ake ta yi akan tauhidi, kaɗaita Allah da bauta, kaɗaita shi da duk abin da yake yi, ba mai yi sai shi, to a kaɗaita shi da wannan. Daga cikin abin da ke tabbatar mana da Allah shi ya cancanta a bauta mai shine ni'imomi da ya mana. Duk wata ni'ima da za ka kalla sama da kai, ƙasa da kai, a karan kanka, wannan saman iskar da muke shaƙa duka famin Allah, daga Allah ne. To in ko daga Allah ni'ima take ta rai da muke da shi, numfashi, iskar da muke shaƙa, saman da ta mana inuwa, ƙasar da muke tafiya a kanta muke rayuwa, duk inda wannan ni'imomi daga Allah ne, to ai kuwa shi kaɗai ya cancanta a bauta ma. Sai Allah ya ce summa idza massakum dhurru, sai kuma idan cuta ta shafe ku, wato in an ce cuta, kalmar durru ta haɗa cuta ta talauci, cuta ta wato rashin lafiya na jiki, cuta ta ƙaƙanikayi. Yanzu ne duk cutar da muke fama ta rashin tsaro, rashin wadatuwar abinci, tsadar abincin, hauhawar farashi, duk yana ƙarƙashin masa kuma durru. Idan wata cuta ta shafe ku, cuta shine abin da rai baya so, duk abin da baka so, zazzaɓi ne, a rashin kuɗi ne, rashin duk waɗannan sunan su durru. To shine Allah ya ce fa ilaihi taj'arun, zuwa ga Allah kuke kai rakin ku, kuke kai kukanku. Yanzu nan muka yi, aka zo aka yi Boko Haram, komai ya kacame, sai da aka koma zuwa ga Allah aka yi ta roƙo. Aka zo aka yi corona, duk duniya ta hargitse, sai da aka koma ga Allah aka yi ta roƙonsa. Haka nan yanzu wannan halin ƙaƙanikayen na duniya gaba ɗaya na tsadar rayuwa, to shi ma sunan shi durru. In mun gane, to mu koma zuwa ga Allah mu kai kuka. To in muka kai kukan wurin Allah ya yaye mana, to mu ya dafa shi ya yaye. Kada mu zo mu jingina wannan yayewan ga wani ko wani shugaba, kamar yadda ita kanta cuta in ta zo kuskure ne ka ce shugaba wane ne, a'a mulkin wane ne. Akwai sababi lallai, Allah yakan sanya sabubba wajen faruwar al'amuransa, amma shi ke gudanar da komai. To yayin da kuka shiga ƙaƙanikayi da wata cuta, kuka roƙi Allah, kuka koma gare shi ya yaye maku, to ku yadda shi ya yaye. Sai Allah ne yake gaya mana summa idza kashafa durra ankum, sannan idan Allah ya yaye muku wannan cutar wacce ba kwa so, ta talauci ce, ta ƙaƙanikayi ce, ta harkar tsaro ce, duk wannan sunan su durru. To su mushrikai sai ya zama Allah ya ce idza fariqun minkum bi rabbihim yushrikun, sai ga wani ɓangare, wata jama'a daga cikinku suna shirka da ubangijinsu. Allah ya baka kana cikin ƙaƙanikayi, Allah ya buɗa maka jarinka, samu da ka saya ka sayar, da ka saya a sai wannan, sai ka koma wato ka gode ma Allah. To wani yana shiga wannan wadatar, to kuma sannan zai fara jawo malaman bori, ‘yan bori, bokaye, malaman nan da suke tsubace-tsubace, su wai za su tsare masa dukiyar. Ya manta Allah ya roƙa ya bashi, kuma Allah ne ya yi mai. Hakanan lokacin da ya sami mulki, to kuma sai zo ya aje wasu wai masu duba masa, masu tsare masa, masu masa. Wannan kalma ita ake gaya mana anan, idza fariqun minkum bi rabbihim yushrikun. Kwatsam sai ga wasu daga cikin ku kuma bayan Allah ya yaye masu damuwar, sai kuma su koma suna shirka da Allah. Sai su ce wani ne ya masu, ai wannan malamin da ke kaza, a'a wannan bokan da ke kaza, wannan kaza kaza ɗin. To wannan shirka ce. Allah ka roƙa ya yaye ma, to kuma sai ka yarda shi ya yaye ɗin, kuma ka bauta mai shi kaɗai. Allah ya ce liyakfuru bima atainahum, suna yin wannan ne don su butulce. Alkufur a nan shine Butulci kenan, su kafirce su butulce ma abin da atainahu muka ba su na waccan ni'ima ɗin. Sai su butulce. Waye maka? Allah. Waye baka mulkin? Allah. Waye baka lafiya? Allah. Waye baka jari? Ka tafi can, ka tafi can, ka fantama, duk waye maka? Allah. To sai ka ga maimakon su gode mai, sai gashi suna butulce ma abin da muka ba su na ni'ima. To Allah ya ce fatamatta'u, ku je ku ji daɗi. In mulkin aka baka, ka manta Allah ya baka, ka tafi ka riƙi wasu, kana jin su za su tsare ma mulkin. Dukiya Allah ya baka, ka riƙi wasu, kana jin su za su tsare ma dukiyar. To sai Allah ya ce fatamatta'u, ku je ku ji daɗin da duniya. Ka duk dukiyarka, duk mulkinka, duk malinta ka, kana shirka, iyakaci ka ji daɗi na nan duniya. Duk wanda ya mutu yana shirka, ina jaddada mana, wallahi ba zai shiga aljanna ba har abada. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Ga kalmar shirka ƙarara nan ta fito. Shekaran jiya na ji wani yana karatu yana ta zagin Ibn Taymiyya rahimahullah, yana ta zagin shi ta ko'ina, wai Ibn Taymiyya gaban shi ba wata kalma he kalmar shirka. Duk inda ya waiwaya ya sake ta, in ya waiwaya duk kalmar shirka. To nan yanzu wannan kalmar Ibn Taymiyya ne faɗe ta? Idza fariqun minkum bi rabbihim yushrikuna, sai ga wasu ɓangare daga cikin ku bayan sun sami ni'ima suna shirka da Allah. Abinda Allah ya yi masu sai su ce wani ne masu. Ana haka ko ba a yi? To wannan magana Ibn Taymiyya ce ko magana Allah? Mutane ko da gaba da kiyayya ta wani malami tana ɗaukar su, to su yi adalci. Ibn Taymiyya malami ne wanda duniyar musulunci ta yarda da shi tun zamaninsa har yau har gobe. Shi yasa wani ya zo yana zagin sa da sunan yana karatu yana aibata shi, wannan ba daidai ba ne. Ya kamata masu wannan su gyara, ba zai kai su ga tudun mun tsira ba. Wanda ya gaba ya riga ya gaba. Hidimar da su Ibn Taymiyya suke musulunci, sai dai a ce Allah ya saka musu alheri. Allah ya ce fatamatta'u, ku ji daɗi da abin da kuke na shirkan Allah ya maku, ku ce wani ya maku. Fa sawfa ta'lamuna, da sannu za ku sani, za ku san abin da zai faru a gare ku in dai ku mutu kuna shirkan nan, abin da zai same ku wato ainihin na azaba gobe kiyama. Allah ya tsare mu. Me Allah ya ce?
ويجعلون لما لا يعلمون نصيبا مما رزقناهم تالله لتسألن عما كنتم تفترون.
Na'am.
ويجعلون لله البنات سبحانه ولهم ما يشتهون.
Allah maɗaukaki ya ce wa ja'aluna lima la ya'lamuna nasiban mimma razaqnahum, wato suna jingina ma, wato wa yaj'aluna lima la ya'lamuna nasiban, suna sanya wani kaso da wani rabo na abin da muka azurta su da shi, lima la ya'lamuna, ga ababen da ba su san komai ba. Abin da muka azurta su da shi na dukiya, dabbobi ne, kayan noma, sai su ɗauka sai su jingina ma gumakansu, wato ainihin a matsayin kasansu kenan. Shine wai ja'aluna lima la ya'lamuna nasiban mimma razaqnahum, suna sanya wani kaso na abin da muka azurta su da shi, lima la ya'lamuna, ga ababen da ba su san komai ba. Gunki bai san komai ba, bai san me ake ba. To sai abin da Allah ya yi ma manomi na noma ko makiyayi na dabbobi, sai ya ce kaso kaza na gunki ne. Kaga Allah ne mai arzikin ko na noman ko na dabbobin ko na dukiya na kuɗin. To sai su ɗauka su sanya wani kaso na ababen da ba su san komai ba. Allah ya ce tallahi latus'alunna amma kuntum taftarun. Tallahi, Allah ya rantse da kansa, wallahi tallahi, duk rantsuwa ce wannan ko. Latus'alunna amma kuntum taftarun, lallai sai an tambaye ku game da abin da kuka kasance kuna Ƙirƙira na ƙarya kuna jingina ma Allah, ko kuma wani kaso na wato wani arziki da Allah ya yi maku, ku ɗauka ku ce za ku ba gumakanku, to sai an tambaye ku gobe kiyama abinda kuka yi na wannan shirka ɗin. Abinda Allah ya yi maka ka ɗauka ka je ka ba gunki ka ce shi ne ya cancanta, to sai Allah ya tambaye ku. Shi yasa mu yi hattara da duk abin da zai kai mu ga shirka. Shirka, shirka, mu nesa da ita yan uwa. Duk wani harkar boka, harkar bori, harkar tsafi, harkar camfe-camfe, kai nesa da su ɗan uwa, in kana so ka gama da duniya lafiya, in kana so ka je ka shiga aljanna. Allah ya rantse cewa sai ya yi tambaya. Ashe kaga lallai sai mu ji tsoron wanda za su auka ma wannan tambayar, ya amsa za ta zama. Allah ya ce wa ja'aluna lillahi ko albanati, suna jingina ma Allah ‘ya'ya mata. Subhana, tsarki ya tabbata ga Allah. Walahum ma yashtahun, su kuma wai suna zaɓar abin da suke so, ‘ya'ya maza kenan, su jingina ma kansu. To anan me ake so a gaya mana? Mushrikai suna ƙoƙari su ce Allah yana da ‘ya'ya mata, su ne mala'iku, wai mala'iku ‘ya'yan Allah ne kuma mata. Wannan taɓargaza da suke yi iri-iri, na farko dai jingina ma Allah ɗa taɓargaza ce. Na biyu, jingina masa ‘ya'yan ma mata, su karan kansu suna ƙyamar ‘ya'ya mata. To kuma me yasa da suka taya suka ce mala'iku mata ne kuma ‘ya'yan Allah ne? Kaga shirmen yayi yawa ko? To shine ake gaya mana anan, wai ja'aluna lillahi albanati, suna jingina ma Allah ‘ya'ya mata. Sai aka ce subhanahu, tsarki ya tabbata gare shi. Allah ya tsarkaka a jingina mai mata ko ɗa ko wani mataimaki. Allah ya tsarkaka daga wannan. Walahum ma yashtahun, kuma su suna san abin da suke so, wato maza kenan. Da suka tashi rabon sai suka ba kansu maza, shi kuma Allah suka ba shi mata, kamar yadda ya zo a cikin wato Suratul An'am. Allah ya ce hadha lillahi bi za'amihim wa hadha li shuraka'ina wa ma kana li shuraka'ihim wa la yasilu ila Allah wa ma kana lillahi wa huwa yasilu ila shuraka'ihim. Haka Allah ya ba mu labari, wai sai su ce hadha lillahi, wannan na Allah ne, bi za'amihim, bisa riya wasu, wa hadha li shuraka'ina, wannan kuma na gumakanmu ne. Noma in sun he su raba, dabbobi he su raba, wannan na gumakanmu ne, wannan kuma na Allah ne. Sai su ce fa ma kana li shuraka'ihim fala yasilu ila Allah, wanda yake na gumakansu wannan baya saduwa ga Allah. Wa ma kana lillahi wa huwa yasilu ila shuraka'ihim, wanda kuma suka ba Allah shi ma zai sadu da gumakansu. Shirme irin na mushrikai wanda suke ga jahilci, ga kafirci, ga kuma wauta iri-iri. Jingina ma Allah ɗa ko ‘ya'ya, duk wannan aiki ne na kafirai. Sun yi wannan jingina ma Allah, wanda shi Allah shine wato shine mai, shine Ubangiji mai rahama, shine mahalicci, shine mai kowa mai komai, komai halittarsa ne, shi ya halitta. Ba wani da za ka ɗauka ka ce ka jingina ma Allah. Sadda ka jingina ma Allah mata, ka jingina masa na ƙasu. Sadda ka jingina masa ɗa, ka jingina masa na ƙasu. Shi ko Allah subhanahu, tsarki ya tabbata a gare shi, ya kori a jingina masa waɗannan abubuwa. Wannan kashe-kashe da kafirai suka yi da zalunci da suka yi, wato zalunci ne wanda su ma ba su san shi. Mai Allah ya ce a gaba?
وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم.
Na'am.
يتوارى من القوم من سوء ما بشر به. أيمسكه على هون أم يدسه في التراب؟ ألا ساء ما يحكمون.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce wa idza bushira ahaduhum bil unsa, idan aka yi ma ɗayansu bushara, albishir da ya mace, su kafirai kenan ko, zalla wajhuhu muswaddan, sai ya wuni fuskar sa baƙi ƙirin, wa huwa kadhib, yana cikin baƙin ciki da damuwa, an ce matarsa ta haifi ya mace. Su fa masu wannan aƙidar fa, wanda suka ce Allah yana da 'ya'ya mata mala'iku, su ne idan aka haifa ma ɗayansu ‘ya mace sai ya wuni fuskarsa baƙi ƙirin, yana cikin baƙin ciki da damuwa. Ya tawara min alƙawmi min su'i ma bushira bi, yana ɓoye ma mutane kar su ga fuskarsa saboda mummunan abin da aka yi masa bushara da shi. Shi a wurinsa a ce matarsa ta haifi ‘ya mace babban abin baƙin ciki ne. Ayumsikuhu ala hunin, sai je yana tattaunawa da ransa, yana wato ainihin tunani, wai shin ya riƙe wannan jaririyar da aka haifa masa ya batta da rai, ya zauna cikin wulaƙanci da ita, ya wulaƙanta ta, shi ma ya zauna cikin wulaƙanci, am ya dussuhu fi turab, ko kuma zai binne wannan jaririn a cikin turɓaya ne, ko zai ɗau jaririn ya je ya binne jaririyar tunda dai ya mace ce baya son ta. Yana tattaunawa wai ya zai ya batta ya rayu cikin baƙin ciki ko ya je ya binne ta. Allah ya ce ala, ku saurara, sa'a ma yahkumun, abin da suke hukuntawa ya munana. To abin da ake so a gaya mana a nan, halayya ce ta Larabawa lokacin jahiliya. Jahilcinsu ya kai suna ƙin ƴa mace, ƙin da ya kai za su yi ta tunanin su je su binne ta da ranta. Me yasa suke ƙin ƴa mace? Wai su hujjar da suke kafawa da irin tunaninsu, ƴa mace ita tana da nauyi da yawa, in aurenta ya zo hidindimunta wahala ne. Hakanan kuma in ba ka yi wannan abin da ake bana al'ada za ka kunyata. Sannan ƴa mace idan yaƙi ya haɗa ku aka kama ta, to za a je a bautar da ita ta zama baiwa, su kuma a wurin su kai abin kunya ne a wurinka ubanta kenan. Har wa yau ƴa mace su suna ganin ita ba ta ɗaukan makami ta je yaƙi ta jawo ma ƙabila suna. To duk waɗannan ababa a nasu fahimtar sai suke ƙin ƴa mace. Shi yasa yau mata da ake ƙoƙarin hure masu kunne wai musulunci ya tozartar da su, da ya zo rabon gado bai raba daidai ba da su. Musulunci ya tozartar da su, su an yadda aura masu wasu a kansu, ɗa namiji ya auri mace huɗu, amma su ba a yadda su auri namiji biyu ba. Wai duk wannan a hangen masu hange kafirai da masu mara masu baya wai tauye ma mace haƙƙi ne. To ka ji yadda ya mace take lokacin jahiliya. Ta kai uba zai ɗauke ta tafi jeji rami ya binne, yadda Allah yake cewa ko ranar da me wa idhal mau'udatu su'ilat, idan wanda aka binne ta nan ranar da za a tambaye ta bi ayyi zambin qutilat, da wani zunubin ne, wani laifi tai za a je a yi haƙa a binne ta da ranta saboda wancan tunani kawai na jahiliya. Musulunci da ya zo ya ba ya mace haƙƙi, ya mai da ita ya uwa, ‘yar uwa, mata, ba sadda mace za ta zama kara zube a tsarin musulunci. Ya ba ta rufin asiri, tana killace a gidanta, in za ta fita hijabi, matar wani, uwar wani, ‘yar wani, ƙanwar wani, yau wani. Ya mace kenan ‘yan uwa. Duk musulunci ya mata wannan gatan, amma kafirai a yau sai su ta hura kunnen mata don su tozartar da su, wai an danne masa haƙƙi. Shin akwai wani addini da ya ba ya mace haƙƙi irin musulunci? Duk addinan da suka wuce ka je ka karanta ka ji yadda mace take. Yahudawa mace da take a wurin su ka je ka ci. Kiristoci, amma da musulunci ya zo ya ba su haƙƙi. Gashi a nan wurin raddin da ake masu, su suka jingina ma Allah ‘ya'ya mata, amma kuma su ɗayansu in an haifa masa ‘ya mace Yana wuni da baƙin ciki, har ya je ma yana tunani waya zai mata ne, binne ta zai ko ya batta ta girma ya sami wannan wulaƙanta, ta je ko a kama ta baiwa, ko kuma aurenta ya zo ya rasa yadda zai yi, ko kuma ta zama masa nauyi. Haka su suke ɗauka. Allah Maɗaukaki ya ce ala, ku saurara, sa'a ma yahkumun, abin da suke hukunta wannan ya munana. Lillazina
للذين لا يؤمنون بالآخرة مثل السوء.
Na'am.
ولله المثل الأعلى وهو العزيز الحكيم.
Na'am, kafin wannan ayar na tuna wata aya wacce take ƙara har yanzu da sauran wannan gwaggwaɓin al'adar ta wancan jahiliya ɗin. Allah maɗaukaki ya ce lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha'u yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqiman innahu alimun qadir. Haka Allah maɗaukaki ya ce, wato lillahi mulku samawati wal ard, mulkin sammai da ƙasa na Allah ne, komai da abin da ke cikinsu na Allah ne, mulkin sa ne, sannan halittar sa ne, sannan gudanarwar sa ne. Wannan ababa uku ka kiyaye su kullum game da Ubangiji. Allah shine mahalicci, shine mamallaki, shine mai gudanarwa. Duk wani mai mulki sai dai ya fara daga biyun, kuma sai dai a ɗan tsakura masa, baya halitta, sai dai mulki mulkin wani ɗan ɓangare da aka tsakura masa. Sannan yana da na biyun gudanarwa, ita ma gudanarwar bai isa yi shi kaɗai ba, sai an taimaka masa. Duk wani mai mulki yau a duniyan nan wani ɗan ɓangare aka ba shi na mulki, sannan gudanar da mulkin bai iya yi shi kaɗai, sai an dafa masa. In ka nemi shugaban ƙasa sai da gwamnoni, sai da ministoci, in ka zo gwamna sai da kwamishinoni, sai da waye-waye, sai da ciyamomi, haka. Amma Allah shine lillahi mulku samawati wal ard. Allah shine mahalicci na sammai da ƙasai, shine mai mulkin su, kuma shi ke gudanar da su, bai buƙatar mataimakin kowa. To shine sai shimfiɗa ce wannan, sai aka ce ya khluqu ma yasha, shi ke halitta abin da ya so. Ya habu liman yasha'u inatha, yana ba wanda ya so ya masa kyautar ‘ya'ya mata zalla, ba ana samu ba. Wa ya habu liman yasha'u dhukur, kuma yana ma wani kyautar ‘ya'ya maza zalla, ba ana wannan ba. Aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha, ko ya gauraya masu, wani a gauraya masa kamar ni an gauraya man, an gauraya man, an ban ‘ya'ya mata huɗu, an ban maza nawa ne? Saboda haka kun ga wasu haka ake gauraya masu. Allah mun gode ma. Allah ya ce wa yaj'alu man yasha'u aqima, kuma ya sanya wanda ya ga dama aqiman, shi ba zai haihu ba kwata-kwata, ko ba za ta haihu ba kwata-kwata. Duk asibitin da za a je, duk duniyar da za a je, kila sai dai a ce ko a ɗauko maniyin a sa a can, a ɗauko wannan wani abu ne daban. Wannan tsari kala hudun nan haka Allah ya tsara bayansa. Wani a bashi ‘ya'ya mata, wani maza, wani a gauraya, wani kuma a hana shi. Allah ke yadda ya ga dama, ‘yan uwa. To ba daidai ba ne har yanzu sai ka ji wasu an haihu sai ka ce mu aka samu ko su. Wato mu suwa kenan? Mu maza ko? Wato har yau an fi son maza akan mata. Kuskure ne ɗan uwa. ‘Ya'ya ka yi addu'a Allah ya baka amfanannu masu amfani masu albarka. Sawa'un mata ne maza ne, duk wanda Allah ya baka ka ce Allah ya masa albarka. So da yawa za ka ga ‘ya'ya mata sun fi tausayin iyayensu maza da mata. Shi namiji yana ce yana fama da hidimar gidansa, yana fama da faɗi tashin shi. Ita kuwa ita ce, na taɓa gaya mana wani bawan Allah na kai mai ziyara da sallah. Yanzu girma ya zo mashi, Allah ya ƙara masa lafiya. Har na fita zan tafi ya kira ni, ya ce akaramakalla kana da 'ya'ya mata? Na ce eh.
To da Allah ka kyautata masu. Ya ce wallahi ka ganni nan duk da Litinin da Alhamis azumi da nake, ‘yata za ta bugo man, "Baba, zan kawo maka abin buɗe baki." Ita za ta yo da komai ta haɗo ta aiko masa. Ya ce to kaga wannan su 'ya'yan suna can suna hidimarsu. Kaga shi yanzu nan da rayuwarsa. Saboda haka 'yan uwa, mu daina in Allah ya yi mana abin da ya yi mana mu ji kamar bai mana daidai ba. In ya baka 'ya'ya maza, Allah ya masa albarka. In ya baka maza, Allah ya masa albarka. In ya gauraya maka, Allah ya masa albarka. In ya hana ka, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, watakila da an baka za su zama maka fitina. Nawa ne 'ya'yan da ake haihuwa masu su za su ce da ba su haife su ba? Ka haifi ɗaya sa ma ciwon zuciya, ya sa maka hawan jini, kullum ɓacin rai, kullum kaza. Kaga wannan gara ma ba haife shi ba. Shi yasa duk abin da Allah ya mana to mu gode. Allah ya ce lillazina la yu'minuna bil akhirati mathalu saw. Lallai wato waɗannan da ba sa imani da ranar lahira suna da mummunar siffa. Mathalu sau'i, suna da mummunar siffa wacce suka jingina ma Allah. Allah yana da ‘ya'ya, a ‘ya'yan ma abi irin wanda su ba su ƙauna, mata kenan. To su wanda ba su imani da ranar lahira ba suna da wannan munanan siffofin. Walillahi masalul a'ala, shi ko Allah yana da siffofi na ɗaukaka, na kamala. Allah ba a jingina masa ɗa, dan ɗa alamar gajiya ne, kila in ka girma ya taimaka maka. Mata alamar mai taimaka maka ce wacce za ta riƙa dafa maka. Allah baya buƙata wannan. Allah shine al'aliyu, shine aka ce wa huwal azizul hakimu, shine gagarabadau, shine mabuwayi, alhakimu mai hikima. Malamai suke cewa Ƙur'ani yakan kawo wannan sifofin na Allah, sunayen na Allah wuri guda, al'azizu, alhakimu, a gwama su. Sukan ce al'azizu buwaya kenan ko? Wanda ke da mulki shi ke buwaya, shi ke gagara. To Allah shine al'azizu. To yawanci wanda ya sami izza, to kuma wani lokacin izza takan ɗaukai ya je ya yi mai, ya yi zalunci. To shi ko Allah shi ba azzalimi ba ne. Sai aka ce shi ne alhakimu, mai hikima. Duk wannan izzar tashi da buwayar tashi, komai yana yin cikin hikima. Saɓanin duniyan nan, wani da an ɗan ba shi iko ko yaya, to kuma sai ya fara ƙafafa. Ah, yau kafiran duniya da aka ba su iko me suke? Ba zalunci suke ta yi ba? Gashi nan ana ta kashe musulmi, muna gani a Gaza, ana azabtar da su, yara jarirai suna mutuwa saboda yunwa, ba abinci. Wannan ba zalunci ba ne? Saboda an ba su buwaya yau a duniya. To Allah yana nan, Allah shine al'azizu, shi kuma alhakimu ne. Duk buwayarsa abin da zai akwai hikima a ciki. Kenan Allah shine alhakimu. Duk abin da muke gani na duniyan nan yana gudana cikin hikimar Allah. Shi yasa in ya tashi da wanda ya saba mai da mai binsa, sai ya sako da rahamarsa. In za a yi ruwa, ba za a ce nan gonar mumini ba ce bari a tsame ta a yi, can gonar kafiri ce a ƙyale ta. Sai Allah ya cikin hikimarsa duk sai a ba kowa, kowa sai a ba shi rahamar nan. Wannan hikima irin ta Allah kenan. Allah Maɗaukaki, mai kowa mai komai, Allah ka ba mu ikon sanin Allah da jin tsoron Allah da bin dokokinsa. Mai Allah ya ce?
ولو يؤاخذ الله الناس بظلمهم ما ترك عليها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى.
Na'am.
فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bi zulmihim, da Allah yana kama mutane da laifukansu, ma taraka alaiha min dabba, da Allah bai bar wata dabba a ban ƙasa ba, walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma, sai dai Allah yana jinkirta masu Zuwa wani lokaci ambatacce. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan, idan ajalinsu ya zo baya jinkirta masu, ba a jinkirta masu. La yastakhiruna sa'atan, baya jinkirta masu daidai da sa'a, wala yastaqdimun, kuma ba a gabato masu kafin ajalin. Wannan aya Ibn Kasir yake gaya mana cewa Allah yana gaya mana haƙuri da Allah yake da halittunsa akan zaluncin da suke ma kansu. Da Allah yana kama bayi da abin da suke na laifi, to bayan ƙasar nan da ba a ba komai ba. Da aka ce walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bi zulmihim, da Allah yana kama mutane da zaluncin su, shine laifukan da suke, duk laifin da za su a kama su da laifin, ma taraka alaiha min dabba, da Allah bai bar wata dabba a ban ƙasa ba. Kalmar dabba a nan malamai suka ce abin da ake nufi wato la ahlaka jami'a dawabil ardi taba'an li ihlaki bani adam, da an halaka duk halittun da ke ban ƙasa, tsuntsaye ne, ƙwari ne, tsutsotsi ne, dabbobi ne, za a halaka su wajen halaka ɗan adam da ya jawo laifin. Shi ɗan adam shi ne ya jangwalo dabba da tsuntsaye da ƙwari, su dama ba a ba su hankali ba, ba a aiko masu da manzo ba, ba a ba su littafi ba, saboda haka su ba su da takalifi. Ɗan adam yake da takalifi. To da abin da ɗan adam yake na jangwalo fushin Allah da laifi da yake, duk laifin da ya Allah zai kama ɗan adam. To ba ɗan adam ɗin ba, da an share shi kuma an share dukkan sauran halittu ma da suke ban ƙasa. Walakin nan rabba jalla jalaluhu ya halumu wa yastur, sai dai Allah mai girma da buwaya da ɗaukaka, ubangijin kowa da komai, yana haƙuri, yana suturce wato dukkan waɗannan laifuka ɗin. Sai a yi, sai Allah ya kau da kai, sai Allah sai ya a yanzu banda haƙurin Allah ko ɗigon ruwa za mu gani daga sama? Duk wannan ihun da muke da rakin, da za a auna shi da laifin da ake a ban ƙasa, ai wallahi ɗigon ruwa ba za mu gani ba. Wannan kukan ba abinci ba waye, to ko shida ba za mu gani ba. Cikin magabata, wato ainihin cikin masu habbai kenan, a yake cewa a cikin bayani da yake yi, Abu Huraira ne, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa ya ji wani mutum yana cewa inna zalima la yadurru illa nafsa, ai azzalimi bai zalunta kowa sai kanshi. Abu Huraira ne ya ji wani mutum yana faɗin wannan, ya ce azzalimi wato mai laifuka kenan ba wanda yake cuta sai kanshi. Kamar mai shan giya ka ce ba wanda yake cuta sai kanshi, mai zina ba wanda yake cuta sai kanshi, mai kaza kaza. To kamar haka sai ya ce mashi, da ya ji shi sai ya ce ƙala faltafata ilaihi. Sai Abu Huraira ya waiwaya ya kalli wannan mutumin, da ya waiwaya ya gan shi, me ya ce? Sai ya ce bala wallahi hatta innal hibari latamutu fi wakriha bi zulmi zalim. Ya ce a bala, a'a, ai ba haka ba ne, hatta tsuntsuwa a cikin sheƙarta tana mutuwa saboda laifin azzalimi da zai, laifin mai laifi da zai jangwalo fushin Allah, Allah ya sauka da hukubarsa, har tsuntsu a cikin sheƙashi na iya mutuwa. Ƙwaro, buzuzu, ibn nan wurin Ibn Kasir ya kawo ya ce kadal ju'al an yu'azzaba bi dhanbi bani adam. Kadal ju'ul, ju'ul shine buzuzu, ai an san buzuzu ko? Wani ƙwaro na wanda abincin shi shine me? Najasa. Ita ce abincin buzuzu, ita zai ta mulmula ya mulmula ya je kai rami shi, ya mulmula ya saka ƙwayin 'ya'yan shi a ya kyanke dai. To har wannan buzuzin da yake abin kyama ne, ce wallahi yana cutuwa, yana ana masa azaba da laifin ɗan adam da ya jawo. Ba dan Allah ke haƙuri ba, laifukan da 'ya'yan adam suke a ban ƙasa, wallahi kamar da Allah ya ce ma taraka alaiha min dabba, da ba a bar wata dabba wata halitta a ban ƙasa ba da an share ta. Ko Lokacin da cutar nan ta zo ta corona, ai kowa ya san wannan an jangolo fushin Allah ne. Fushin Allah aka taɓo, duk duniya sai da ta ji gaba ɗaya. Kai inda za a ce ka rantse, a ce wani lokaci ya zo jiragen ruwa na teku duk sun tsaya ba sa tafiya, jiragen sama duk sun tsaya ba sa tashi, a ce ma haka zai faru, za ka yarda? Amma ba yadda aka yi haka ba. Allah ya saukar da wannan bala'in, in ma cutar ta isa a yi, ma ba ta isa ba, haka dai aka ruɗe aka yi ta wannan shan azabar da uƙubar, sai da lokacin da Allah ya so ya yi sannan aka kuɓuta. Hajji, ka ga duba yadda aikin hajji yake falalarsa, amma sai da aka ana ji ana gani aka haƙura da aikin hajji. Wannan duka uƙuba ce daga Allah da yake yi ma bayinsa. To ba don haƙurinsa ba, wallahi da duk share mu za a yi, ba kuka za mu riƙa yi ba, abinci ya tsada, waye waye. Ai rahama Allah muke cikinta. Allah ka ƙara mana, Allah ka yi haƙuri da mu, Allah ka kama mu da laifukan mu. Allah ya ce walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma, sai dai Allah yana jinkirta masu ne zuwa wani lokaci ambatacce na wanda za a kama mutane, mutum ta laifinsa har lokacin da aka yi na ajalinsa. Ka dubi yadda wasu za a ba su ma lafiya, a ba su kuɗi, a ba su komai, su ta bantamawa har sai sadda ajalin ya zo sannan a kama su. Wani sai ya ga kamar ma wannan tawayen da yake shi ke sa ma ake ƙara masa dukiyar. A'a, sakin talala ne na Ubangiji. Eh, mai kamar sake kenan, sai sadda Allah ya so sai ya damƙai. Eh, shine Allah ya ce fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Idan ajalin su ko ya zo, ba a jinkirta masu daidai da sa'a, sakan kenan. In ajali ya zo yanzu fab sai ka ji mutum ya tafi. Duk da kulawa da ake mashi, da asibitin da za a kai shi, da na'urorin da za a jona mashi, da duk wani facilities da za a ce, wallahi ajali ya zo ba a ɗaga. Kwana ɗaga, duk za a jona na'urorin da wata wacece da ake sa ko? Eh, oxygen. Duk likitoci suna gani, zuciyar na bugawa, numfashin na buga, na buga, zuwa can ɗif sai ya ɗauki. Ajalin ya zo kenan. In kuma bai zo ba, haka za a yi ta jinyar, ran na nan, a yi ta yi, a yi ta yi, ba zai mutu ba sai ajalin ya yi. Ya kamata mu ji tsoron Allah. Wai ja'aluna
ويجعلون لله ما يكرهون وتصف ألسنتهم الكذب أن لهم الحسنى.
Na'am.
لا جرم أن لهم النار وأنهم مفرطون.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce wai ja'aluna lillahi ma yakrahun. Suna dai sanya ma Allah abin da su suke kyama, abin da ba su so, ‘ya'ya mata, su kuma sai suke jingina ma Allah. Wa tasifu alsinatuhumul kadhiba. Harasansu suna siffanta masu ƙarya da suke siffantawa su faɗa, su ce wannan na Allah ne, wannan kuma na gumakansu ne. Sannan su ce anna lahumul husna, wai gobe kiyaman ma suna da kyakkyawa. A nan duniya suna fantamawa, to a can ma lahira haka za su fantama, lahumul husna. Allah ya ce la jarama, babu shakka, anna lahumun nar, lallai su suna da wuta, wa annahum mufraduna, su wanda za su shige ta ne kuma za a manta da su a ciki, kai ma za a yi gaggawa tura su a cikinta. Wannan ana ƙara mana bayani ne akan dai abin da ya gabata, wai ja'aluna lillahi ma yakrahun. Su mushrikai suna jingina ma Allah abin da su ba sa so, su ma ‘ya'ya maza suke so, amma da suka tashi jingina ma Allah ‘ya'ya, sai suka ce Allah yana da ‘ya'ya mata mala'iku. Allah ya tsare mu. Shi yasa kun ga duk shirka, ‘yan uwa, ba wata da zaka ce Kiristoci sun ce Isa ɗan Allah, ko? Su kuma mushrikai na Laraba suka ce mala'iku ‘ya'yan Allah, ko? Sannan wasu suka ce Uzairu ibnullah, eh, Yahuda kenan. Haka haka dukkan su, shi yasa dukkan su alkufuru millatun wahida. Abinda ake so ka yadda Allah, Allah shi shi kaɗai ne, ba shi da abokin tarayya. Wa tasifu alsinatuhumul kadhiba, Harasansu suna siffanta maganganu na ƙarya, shine suna cewa anna lahumul husna, wai gobe kiyama suna da kyakkyawa. Eh, ka san wasu haka suke tsammani, yadda duniya ta masu daɗi da ɓannar da suke a ciki, sai su ɗauka can ma lahira haka take. Ko ya je ya yi ɓannar da zai yi, an kai shi kotu, ya ɗau lauya, bai ma je kotun ba, an gama shari'ar, bai da gaskiya, an ce shi ke da gaskiya ko? To sai ya ɗauka can ma lahira haka za a yi, can ma yana da lauya kenan, ko yana da ƙungiyar lauyoyi. Eh, za su zo su ta zazzare idanu. To wa za su zare ma idan? Alƙali za su zare ma a nan duniya. Amma wallahi gobe kiyama ba wani wanda ya isa ya zo ya ce shi shine wani. Ranar da Allah zai ce ko limanul mulkil yau, yau mulki yana gawa, ba wanda zai iya cewa ni ina da mulki. To balle haka zo kai ɓarna, ka ɗau lauya ya je ya kare ka, baƙin abin da kai ya ce fari ne, a sake ka, wallahi can babu ‘yan uwa. To wannan yana faruwa ga su kafirai, sai su ce da kafirai da masu ɓarna, sai su ce can ma lahirar suna da ainihin ababa masu kyau. A wata aya can haka aka gaya mana, wala in azaqnahu rahmatan minna min ba'di darra massarhu la yaqulanna hadha li wama adhunnu sa'ata qa'imatan wala in rujitu ila rabbi inna li indahu lal husna. Ko wala nubayyi annahum, haka ne, wala nunabbi anna alladhina kafaru bima amilu wala nudhiqannahum min azabin ghalidhin. To muhallin shahidi nake son ka mana a ayar, wato ainihin Allah ya ce idan muka ɗanɗana ma bawa rahama a nan duniya, samu kenan, bayan da bai da shi, na cikin damuwa da talauci da sauransu, ko me aka bashi abin da aka bashi, la yaqulanna hadha li, sai ya ce wannan ai nawa ne, ma'ana dabara ta ce ta ban, da wayo na, da iya kasuwanci na, da iya siyasa ta, duk zai faɗi wannan. Wa ma azunnu sa'ata qa'imatan, sai ce kai ma bana tsammani kiyama ma za ta tsaya, ba wani tashin kiyama da za a yi, ai tunda duniya ta yi daɗi shikenan, haka kuma za a ci gaba. Sai ya ce wala in ruji'tu ila rabbi, to in ma wai kaddara ce wannan, in ma har an mai da ni zuwa ga Ubangiji na, ma'ana in ma an mutum, in ma an tashin, bai fa yadda ba kenan. To inna li indahu lal husna, to ni ina da kyakkyawa a wurin Ubangiji. Wai a bisa musu ne ba za a yi tashin kiyama ba, duniya ta yi daɗi, to in ma za a yin, to a can ma ni ina da kyakkyawa ne. Wannan shine a wannan ayar aka ce mana wa tasifu alsinatuhumul kadhiba, harasansu suna siffanta musu ƙarya wacce sukan faɗa, anna lahumul husna, wai suna da kyakkyawa a nan duniya kuma suna da kyakkyawa a lahira. Allah ya ce la jarama, babu shakka, anna lahumun nara, lallai su suna da wuta wacce za su shige ta gobe kiyama kenan, wa annahum mufraduna, su wanda za a tura ne a cikin wutar. Ibnu Kathir ya ce amma wurin fassara biyu mufraduna ɗin nan, ko dai wato mansiyuna, za a manta da su a cikin wutan in an tura su, ko kuma a'a, wato ya ajilu bihim yawmal qiyama, za a gaggauta tura su cikin gidan wutan. Sai ce to duk ma'ana biyu za a haɗa ta, ɗaya ba ta kore ɗaya, za a gaggauta kai su wuta, kuma za a manta da su a wutan, kuma za su dawwama a ciki har abada. E yukhladuna fiha, za su dawwama a cikin ta. To kaga ashe in dai wannan shine, wani ya riƙa tunanin wai abin da yake a nan duniya na taɓargaza can ma lahira haka ne, to ya gyara tunaninsa. Ita dai duniya gidan aiki ce, lahira kuma gidan sakamako. Na'am.
تالله لقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فزين لهم الشيطان أعمالهم فهو وليهم اليوم ولهم عذاب أليم.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce tallahi, Allah ya rantse da kansa, Eh, wallahi laqad arsalna ila umamin min qablika. Haƙiƙa mun aika da manzanni, wato ma al'ummomin da suka gabace ka, mun aika musu da manzanni. Fa zayyana lahum shaytanu a'malahum, sai shaiɗan ya ƙawata musu ayyukansu munana, wa huwa waliyuhumul yawma, to yau kuma zai zama waliyinsu, zai zama majibincin su kenan. Walahum azabun alim, kuma suna da azaba mai raɗaɗi. A nan annabi ake haƙurtawa, sallallahu alaihi wasallam, cewa ya yi haƙuri in dai maganar a ƙaryata shi ne, a ƙi karɓa abin da ya zo, to haƙiƙa Allah ya ce mun aika wa al'ummomin da suka gabace ka, su ma mun aika musu da manzanni. Kuma yadda naka nan kake ta fama da su, su ma fa zayyana lahum shaytanu a'malahum, sai shaiɗan ya zayyana masu, ya ƙawata masu munanan ayyukansu na ƙin bin Allah, ƙin bin manzannin, suke ga shi ne daidai da tawaye da ƙin bin abin da aka ce su bi. To ka yi haƙuri, kai ma in sun maka tawaye, su ma haka aka yi masu. Shaiɗan ya zayyana masu abin da suka yi ta yi, sai Allah ya ce fa huwa waliyuhumul yawma. To can sun bi shi a duniya, ya ja su, ya ɓatar da su, ya baro su. To yanzu yau kuma yau lahira, kiyama, to sai ya zo ya zama waliyinsu, ya zama majibincinsu, ya tsaya musu kenan ko? Sai ya zo ya kare su daga shiga wuta, ya kai su inda zai kai su na rahama. Kamar ana haƙurtar da manzo ne, mun kuma ana nuna mana, wallahi duk wanda zai bi Allah ya bi Allah. Wanda duk ya ƙi bi shaiɗan, to gobe kiyama sai a ce to ga shaiɗanin nan, ka je ya zama majibincinka in zai iya tserar da kai. Mun ji ayoyi da yawa, shaiɗan zai zo ya nuna cewa shi fa ruɗu yayi, aka bi ruɗin, aka halaka, aka ƙi bin gaskiya, shi ma yau ta kan shi yake. Allah ya tsare mu. Walahum azabun alim, suna da azaba mai raɗaɗi duk wanda suka bi shaiɗan, suka bi ƙawarsa. Kun san abin da ake a yau na duniyan nan, lalle ƙawatawa shaiɗan ne. A ce wai har da wata ƙungiya wai ta masu bautar shaiɗan dan ilhadi. Komai duk abin da Allah ya ce a yi, to su kuma akasinsa suke. Ba Allah ya ce ka sha giya ba, su kuma giya za su sha. Allah ya ce ka a kashe rai, su kuma rai za su kashe. Allah ya ce ka a yi zina, su zina za su yi. Ka a yi luwaɗi, luwaɗi. Duk su wai aikin suke na bautar shaiɗan. Duk abin da Allah ya ce ka a yi, to su kuma shi za su yi. Aikin su kenan, suna nan a duniyar nan. Kaga banda haƙurin Ubangiji, su kaɗai ba su isa su sa a share duniyar ba. Allah ka mana gafara, Allah ka gafarta mana, Allah ka yafe mana, Allah ka kama mu da aikin wawaye a cikinmu. Abin da muka karanta daidai, Allah ya mana tarayya a ladan. Abin da ne kuskure, Allah ya gafarta man. Allah ka sa Ƙur'ani ya cece mu. Allah ka sa Ƙur'ani ya zama gatan mu. Wannan wata da muke ciki, abin da Allah ke na rahamarsa duka Allah ya sa muna ciki. Rahama da jin kai da ‘yantawa duka Allah ka sa mu ciki. ‘Yan uwa da suke neman addu'a, Allah ka fi mu sanin buƙatar kowa. Allah ka biya mana buƙatunmu na alkhairi, na sharri ka canza su zuwa ga alkhairi. Masu taimaka ma addini, Allah ka taimaka masu. Masu ƙoƙarin cutar da wannan addini, in masu shiryawa ne, Allah ka shirya da su. In ba masu shiryawa ba ne, Allah ka yi mana maganin su, na cikin gida da na waje. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya, ka ƙare mu da aminci da zaman lafiya, ka yalwace mu da arziki na halal. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.